بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب تبل الرحم ببلالها. حدثني عمرو بن عباس قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم جهارا غير سر يقول: إن آل بي. قال عمرو في كتاب محمد بن جعفر بياض ليسوا بأوليائي، إنما ولي الله وصالح المؤمنين. زاد عنبسة بن عبد الواحد عن بيان عن قيس عن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ولكن لهم رحم أبلها ببلاها، يعني أصلها بصلتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon zama a wannan majalisi mai albarka na masallacin Uthman bin Affan Gadon Kaya, birnin Kano, domin ci gaba da karatunmu na Kitabul Adab na cikin Sahih al-Imam al-Bukhari. A wannan shine darasinmu na tara kenan zai zama? Wannan shine darasi na tara insha Allah ta'ala, wanda ya dace da daren Litinin kamar yadda aka saba 21. Haka yake? Subhanallah.
Biyu ne, da biyu ne malam, da biyu ne.
Ni ma a lissafi na 23 nake zato, kuma shi chairman zai ce 23, amma ɗazu ne ya dawo da ni ba ce min yau 21, amma ban duba kalanda ba.
Malam, da 22 ne.
To tsaka-tsaki sun ce yau 22 ga watan Zulqa'da 1436 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A watan mu kuma na yan albashi, lissafin yan albashi wannan shi baya bata. Yau muna shida ko? Yau shida ga watan tara 1430, sorry, 2015 miladiya. Wani dan uwa yana na faɗin sunan watanni, mana ya mun nasiha cewa a daina cewa Januwari ko Janairu da ake faɗi a Hausa, Fabrairu da sauransu, saboda sunan gumaka ne. Ce ba larura sai an faɗa. Ni na ce ba laifi ba ne ba in faɗa, ya ce ya gamsu, amma ba larura sai an faɗa. In aka ce watan ɗaya, watan biyu, watan bakwai, watan takwas ya isa. Lissafin da ya riga ya lazumce mu ba namu ba ne ba, amma an ƙaƙaba mana shi, kuma gashi har ma muna manta namu ko mu samu rikici a namun su kuma nasu kaga baya bata. Allah ya samu dace. Muna da ƙarashin hadisai guda biyu a babin da ya gabata, wanda Imam al-Bukhari ya masa take da cewa wanda ya sada zumunci Allah zai sada shi da alkhairi. Ya kawo hadisai kamar kimanin guda uku, mun karanta ɗaya sai lokaci ya ƙure mana, shi za mu karasa yanzu. Amma kafin nan, ni ɗan nan unguwar ne yanzu, ina da ɗan wani guri a nan unguwar, saboda haka zan yi magana da 'yan nan unguwar, kuma na san akwai manyan su a nan wajen. Fil haƙiƙa ina ganin akwai mas'uliya a wuyanmu na makotaka da mu da sauran al'umma da ake cikin wannan waje. Abin na fara faɗi ran nan, wallahi ba siyan jaridar ne ba, sai na ƙara ganin abin kamar akwai ci gaba.
Mara kyau, ci gaba mai haƙar rijiya da ya kamata a taimaka a ɗinke barakar. Akwai matasa dandazo da suke wani irin zumunci mai ban mamaki na shaye-shaye, zumunci na shaye-shaye. Ban san su ba, inda ni kusan bako ne, amma dai na ga fuskoki, na ga alamu, na ga sayin irin nasu a ɗan sunna, a ɗan yi kaza, a ɗan yi kaza, ana wani motsi wanda yake akwai tuhuma ga mai hankali, za ka kasa gane al'amarin. Amma dai a taƙaice kurin abin na gane, abin da ke sissinna wannan abin shaye-shaye ne, dan da ka gansu ka san ba daidai suke ba, amma zumunci suke yi. Na san fuska ɗaya ko fuska biyu, ga sababbin fuskoki sun kama kawo ziyara, ziyara ta ba ta neman lada ba, ta neman halakarwa. Ana taruwa guri, na san yanzu a ɗan zamana nan na san guri wajen uku a kusa da ni da ake irin wannan al'amari. Tun dai na ƙara faɗi kamar yadda na faɗa ran nan, kuma yanzu muke tattauna da ɗan uwana Malam Nuhu, cewa daga cikin dalilai watakila in ka ware mutum ka mai da shi saniyar ware ko ka ƙyale shi baka kula da shi ba, shi ma sai ya tattara inasa inasa ya ƙunzige kansa da shi da ire-irensa. Shi sa suke watakila wannan zumuncin, saboda baki ɗaya al'ummar ta nabzinsu, ta rabu da su, ta watsar da su. To su dole ne ɗan adam ko yana buƙatar wanda zai ɗan consideration cewa eh, shi mutum ne, yana da wani abu. To sai ya rasa kowa a society sai irinsa, yaro wanda zai iya sha. In ma bai sha ba, shi zai koya masa ya sha. Dan ni na ga kamar da wasu manya da kuma ƙanana ana suna training ɗin wasu. Ba mamaki akwai masu sa musu hannu daga mutanen da suke su ɓata al'umma, amma kuma at some time ba mamaki abin ba wani sa hannu daga waje, imu imu ne kawai abin yake faruwa. Saboda haka dai yani masu ruwa da tsaki, masu iko, masu taimako, masu shawara, masu nasiha, masu jan hankali, masu taimakawa da wani abu, ya kamata lallai a taimaka a tattara abubuwan. Nan unguwa ce ta shekaru 20 da suka shige har zuwa yanzu, unguwa ce ta elite da ake cewa elite, nukhba, zaɓaɓɓun mutane, ko a karatu ko a boko ko a arziki. Haka aka san nan unguwar. Mu shekara kusan 30 da suka shige, duk wanda ya zo nan unguwar ya fito daga cikin rugunsumin loko ne ya taho wata unguwa ta musamman. Kuma har yanzu akwai wannan alkhairin a cikin unguwar. Allah Ubangiji ya albarkace ta, ya albarkaci garin Kano da ƙasar Najeriya baki ɗaya. Allah ya kaɗe fitintunu, ya kawo ci gaba da haɓaka a cikin al'umma. Inda akwai ƙungiyoyi da su nake magana kafin ɗaiɗaiku. Akwai ta ƙungiya ta matasa da na ga suna ƙoƙarin kai mana ziyara da sallah daga nan unguwar. Ina fatan na zaman topic ɗin tattaunawa su ne kafin wani ya yi su su cafe wannan abun. In suna da shi da masu karkaɗe wa fayil ɗin ƙura. In kuma suna da wani abu da suke yi, ni dai ina so da Allah a taimaka a ban labari cewa sun yi kaza ɗaya, biyu, uku. Idan ina da shawara sai in ƙara musu na huɗu ko na biyar da za a taimaka ya zamanto an ɗan taro kan irin wannan fitintunan. Allah ya kiyaye. Imam al-Bukhari ya ce rahimahullah, haddathana Khalid bin Makhlad qala haddathana Sulaiman qala haddathana Abdullah ibn Dinar an Abi Salih an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna ar-rahima shujnatun min ar-rahman فقال الله من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. Abu Hurairah Allah ƙara da a gare shi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa zumunci shujnatun minar rahman, an kamar tana ɗamfare ko tana haɗe da ar-rahman Allah subhanahu wa ta'ala. Shujna saiwa kenan, saiwa, amma watakila saiwa kala-kala ce, ban sani ba, amma a suka fassara shi saiwa da take har haɗe. Ina jin ko duk saiwa ma haka take, ko saiwa bishiya za ga wasu rassa ne haka na itace sun har haɗe da juna. To saboda haka kamar reshe ce ko tushe ce, jijiyarta ɗaya da ar-rahman. Kuma kalli kalmar, ma'ana kalmar ar-rahman da kalmar ar-rahma, Asalinsu ɗaya. To amma tunda sunan Allah shine gaba, yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaba, to kamar ita Ar-Rahim an ciro ta ne daga sunan Allah Ar-Rahman. Saboda ƴan uwan juna ne, suna da kyakkyawar alaƙa, tushensu ɗaya. Saboda haka kenan rahma tana tare da Ar-Rahim, tana tare da Ar-Rahma. Ar-Rahma ita ce asalin kalmar Ar-Rahman, mai yawan rahama subhanahu wata'ala. Saboda haka kenan wanda yake ya yi amfani da rahim, ya raya rahim, to ya kyautata wa asalin abin na Ar-Rahman jalla wa'ala, zai samu wato ainihin kyakkyawan sakamako a wajensa. Faƙala Allah, sai Allah ya ce a wata ruwayar wacce tafi wannan kamala da ya kamata a nan daidai nan da aka ce shujnatu minar Rahman, qalatir rahim, kamar yadda muka faɗa a wancan hadisin na sama, ita ainihin shi zumunci sai ya ce hadha maqamul a'idhi minka, ya Ubangiji gani nan a matsayin mai neman ceto, mai neman a ƙwace shi, mai neman fakewa daga sharrin alqati'a, yankewa. Ya Allah gani na zo na kawo kukana, na tattaro wato ainihin raunina, na zo wajenka ya Allah, kai mun maganin wanda ke so ya yanke ni ya Allah. To a nan wajen daidai nan wajen ruwayar haka ne ya kamata a cika ta kamar yadda yake a wasu ruwayoyin daban. Amma ita wannan ruwayar shi Bukhari a haka ya same ta, an cire wannan kalmar. Su kuma malaman hadisi a wajensu akwai dukka da yawa wajen faɗin ainihin yadda aka yi ruwaya, ko da akwai kuskure a ciki sai su faɗe ta yin sai su cika maka kuskuren a wata ruwayar daban. Shine abin da ya faɗa a can gaba, a ma'ana hadisi da ya gabaci wannan, da kuma watakila wasu hadisan da shi Bukhari ya kawo su a cikin Kitabul Adab, in ka haɗa su zaka samu wannan jumla ɗin. Saboda haka Ar-Rahim, zumunci, asalinsa daga Ar-Rahman, daga sunan Allah Ar-Rahman yake. Saboda haka sai zumunci sai je ne mafaka a wajen Allah subhanahu wataala. Faqala Allah, sai Allah ce man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu. Duk wanda ya sada ki zan sada shi, wanda kuma ya yanke ki zan yanke shi. قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال حدثنا سليمان بن بلال قال أخبرني معاوية بن أبي مزرج عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال الرحم شجنة. Shi wannan anan lafazin kurin sai ya tsaya a daidai nan cewa ita wato ainihin shi zumunci shujuna jijiya ce, jijiya ce ta bishiyar musulunci. Wata fasara kenan ta shujuna. Wancan mun ce shujunatu minar Rahman, ma'ana reshe ce ko jijiya ce wacce take sun haifar da, sun haɗu baki ɗaya sun fitar da ar-rahmatu. Ar-Rahman da Ar-Rahim tushensu ɗaya, a rahaɗe suke, ma'anarsu duka ar-rahma. Wanda ya sada su Allah sai sada shi da rahma, wanda ya yanke sai Allah yanke masa rahama da duk wani alkhairi. Shi kuma wannan sai ya tsaya kurin ya ce ruwar Aisha ar-rahimu shujuna, shi zumunci jijiya ce zaka ci ta musulunci, jijiya ce ta alkhairi, jijiya ce ta mutunci, ta gyara. Faman wasalaha wasaltu, Allah Ubangiji ya ce wanda ya sada ta zan sada shi, wa man qata'aha qata'tuhu, wanda kuma ya yanke ta shi ma zan wato ainihin yanke shi, zan datse shi, zan raba shi da wato ainihin rahmata. Ma'ana haɗaɗɗiya in ji Ibn Hajar wacce take magana akan sada zumuncin nan, mun faɗa sai dai ƙara maimaitawa, shine a sadar da duk wani abin da zai yi na alkhairi zuwa ga ɗan uwa wanda ake za a sada zumuncinsa, a kuma ije masa, a kore masa, a nisantar masa duk wani abin da zai iya yiwuwa ya same shi na sharri, bi hasbi taqa, iyaka gwargwadon ƙarfinka da ikonka, ko da lokacinka, ko da kuɗinka, ko da addu'arka, ko da su duka baki ɗaya, ko da lafiyarka, ka kare masa duk wani abin da zai iya samunsa na ainihin sharri. Hanyoyin da ake yanke zumunci da kuma sada zumunci suna da yawa. Man faɗi na sadarwa Baya su suka fi sauƙin zuwa a ƙwaƙwalwa. Taimako da kuɗi, taimako da matsayi, alfarma wacce bata saba ba, alfarma irin ta ɗan Najeriya ba da muke ci alfarma kurin ka bankara tsari ka cuci wani ka taimaki naka, wannan haramun ne, wannan ba daidai ba ne ba. Amma dai yanzu mu al'umma mun riga mun yi nisa. Idan akwai wata dama da zaka taimaki dan uwa ko zaka cuci wani, in ba kai ba sunanka mara mutunci, mara zumunci. Ko da nakan nan bai kai matsayin wani ajinabi daga gare ka ba, dole ne ka bashi wannan abun wanda yake ka ɗauka abu ne na al'umma, public, na gwamnati, amma dole ka ɗauka ka bashi. In ba haka ba dangi za su tsine maka, har iyayenka za su iya cewa ka ba da su ko ka cuce su ko wani abu kama da haka. Wannan bai cikin abin da wannan hadisin suke nuna, baya ciki ko kusa ko alama. Abin da ke na haƙƙi ne naka, damar ka ce, ba na al'umma ba, ba za ka cuci kowa ba, ka ɗauka ka bayar, wannan shine daidai. Tunda ita kanta a cikin sadar da zumuncin mun faɗi cewa hawa hawa ne abin. Na iyaye yana gaba, shi da shi aka fara, na 'yan uwa yana ciki, kakanni suna cikin haƙƙin iyaye. Kaka mubashir kamar uba yake, kaka mahaifiyar uwa ko mahaifiyar uba ko makamancin wannan, ita ma kamar uwa take, tana da haƙƙoƙi irin wannan. Ma'ana musulunci ya abu abin hawa hawa. To balantana kuma abin da yake na al'umma, al'umma tana gaba da fardi. Idan ba na ba kamata ka ɗauka kai amfani da shi ba don ka taimaka wa. To yanke zumunci ne ban sani ba, kamar yadda na taɓa yi a baya, ko za a iya taimaka min da hanya biyu ko uku ta yanke zumunci. Na ɗaya da rashin ziyara, wannan iskoma, ko rashin taimakawa da abin da Allah Ubangiji ya hore maka. Amma akwai hanyoyi na yanke zumunci masu ɗan zurfi wanda sai an ɗan hanga za a iya hango su. Ni na hango wani guda ɗaya misali, mai sauƙi ne, mai iya faruwa ne a kowane lokaci, amma kuma yana iya haifar da matsala babba. Mutum ya auri matar da ya san ba za ta iya zama da mahaifansa ba, ko dan tana jin ajinta ya shige. Misali, shi ba shi da hali, sharaɗin gidan, sharaɗin zamansa, yanayin zamansa tare yake, ɗan guri ne yake da shi ɗan makimanci, ba shi da inda zai kai mace daban uwa daban, wanda shi ne kamala ga wanda zai iya. Amma in ba za ka iya ba, yanayinka bai kai ba, to kuma ka samo matar da ba za ta iya kula da ainihin mahaifiyarka ba, ka haɗa su, kuma ba ka da wani ƙarfi ko wata fawa ko wata hikima da za ka iya sa zaman nan ya tafi a daidai. Za a zalunci mahaifiyarka, a takura mata, cutar da ita. Ana yi har matar ɗa ta daka wa uwa tsawa, ana yi sau nawa. Kowa in kai ne kusa da kai za ka iya gano haka. Matar ɗa ta daka wa uwar ɗanta tsawa, uwa ta daka wa uwar ɗanta, uwar mijinta ta daka mata tsawa, ta hana ta abin da take so a cikin abin da Allah ya horewa mijin cikin gidansa. Wallahi wasu ba akwai kishi, na faɗa, na sha maimaitawa, na gan shi shi ma a gurare, kishi na mahaifiya da wato ainihin sirika akwai shi, kuma ba shi da daɗi. In aka samu uwa sirika mai sa ido, na taɓa ku labari ina jin a nan wajen, wacce kullum da safe sai ta je ta ga me ake ci a gidan ɗan. Tun ana gida guda har Allah ya taimake shi ya raba gidan, amma bai tsira ba. Da sassafe duku-duku yana kwance yana baccinsa na safe kafin ya tafi kasuwa ko wani abu, sai ta je ta ga wani irin breakfast aka yi a gidan. Ita fa an kawo mata nata da ɗan nata gwargwadon wanda za su yi mata aiki, komai ba ta buƙatar wani abu a can. Amma saboda sa ido, sa idinawa da ake cewa in ji yara, sai ta taso ta zo gidan ta ga me aka yi. Akwai wacce da daddare saboda gida ɗaya suke za ta zauna ba ta hana idan ta bacci sai ɗan ya dawo. In ya dawo duk abin da ya kunso sai ya fara kaiwa ɗakinta. Uwa fa ake magana ba mata ba, sai ya fara kaiwa ɗakinta ya baje tukuna. Ita za ta raba arzikin gidan, ta ɗauki nata ta bawa matan nata.
Irin wannan akwai wanda za ka ga Allah ya jarabe su irin 'yan suna ƙauye, su kuma suna gari suna neman abinci, ɗan gidan ukut, astaghfirullah, wai sai ya je wani gari ya je ya nemo wada, ya je ya nemo abinci na lokaci, wata 2, wata 3, wata 4 ko sama da haka, ya dawo gida. Saka uwa tana ji zai dawo gida, sai ta wuf, sai ta dawo gidansa, ta zo ta zauna. Tana dawo kansa Allah ya kawo shi. Kuma gidan ɗaki ɗaya ne. Gidan ɗaki ɗaya ne a gidan. Ita damuwarta ba wai nutsuwarsa da nutsuwar matarsa ko wani abu ba, ba shi ba. Damuwarta abin da zai taho da shi, kada a yi mata kamun ga, kada a cice ta, a ha'ince ta, a raba babu ita. Ta zo ta zauna tana sai da ya zo tukuna, kuma ta yi kwana 2 ko kwana 3 ba angwanci ba amarci, aka rama kallahu. Eh, ba ango ba amarya a lokacin, ko ango da amarya sai dai haƙuri. Ta yi kwanaki abinta. To dai hiloli irin na mata, sai da suka bi wasu hiloli marasa kyau suka kore ta da wani abu na rashin kunya, rashin kirki. Amma dai wannan babinsa daban. Mahallu shahid ba irin wannan ba, amma kuma za ka samu ba da kishin ba, za ka samu uwa, matar ɗa tana gallazawa uwa ko makamancin wannan. Wannan babi ne na yanke zumunci. Ka yanke zumuncinka da mahaifanka. Ko yadda Jabir bin Abdullah, Allah ƙara da a gare shi, ya auri yarinyar ko matar da za ta kula da 'yan uwansa mata, annabi kuma ya yaba masa akan haka. Mahaifinsa ya rasu ya bar shi da 'ya'ya, ya shahada, ya bar shi da 'yan uwa mata. Maina matashi auren fara sai je auro bazawara mai 'yan shekaru za ta iya kula da 'yan uwansa 'yan mata, saboda kada ya kawo daidai su abu akan samun su. A ga yayi tunanin zumunci da kyau. Lokacin da ka ɗauko ta za ta zo ta watsa gidan, saboda kai san ranka irin wannan nau'in kake so na 'yan mata, ka ɗauko ta ka kawo ta gida ta watsa gidan baki ɗaya, ka yanke zumunci. To akwai hanyoyi da dama wanda in aka yi nazari za a same su kala-kala. Kuma mutum kowane mai ɗaki shi ya san inda ɗaki yake masa zuba. Kowa ya san daidai, ya san ba daidai ba, ya san abin da zai iya haifar da maslaha, ya san abin da zai iya haifar da ɓanna da raba zumunci da makamantansu. Haka nan irin wani lokacin, amma da wani alhamdulillah yanzu an shige nan, ina da wani misali a kwalwata na wannan abu, a haɗa auren zumuncin da zai kawo fitina. Wasu iyaye da kakanni suna da wannan ra'ayin cewa lallai sai an haɗa ɗan gidan wani da ɗan gidan wanci sun yi aure. To a dai irin abu irin na magabatanmu watakila ba su da basira ta gane wannan abubuwan nafsiyat, saki irin na kwakwalenmu ko na zamaninmu ne ba su sani ba, sun san nasu, sai suke ɗora nasu akan namu. Sai a ce lallai sai an haɗa auren ɗan gidan wance da ɗan gidan wance ko ɗan gidan wani ɗan gidan wani, alhali babu alaƙa, ba muƙarana, ba tajanusi, ba za su yi su zauna tare ba irin wannan yanayin. Tunanin ba ɗaya ba ne ba, thakafa ba ɗaya ba ce, ko kuma sun nuna a zahiri ba sa so, yarinyar ba ta so, ko shi yaron baya so, sai su nace sai an haɗa zumunci. Na san inda aka yi haka har aka samu haihuwa, ɗan baƙin cikin da baƙin jinin da yake tsakanin iyayen ya koma kan ɗan. Ɗan har ya girma, amma uban baya son shi, saboda uban aka tilastawa ya auri yarinyar da ƴanwa da ƴan ƙani ce aka haɗa, shi namijin baya so, har ya haifi wannan yaron, yaron ya girma, sai dai a ta yawo da shi gida gida, saboda uwa ita mutuwa ta yi. Saka yaron nan sai gida gida ake yawo da shi, amma uban da mahaifiyarsa ma ba za su iya riƙe wannan yaron ba. Shi da mahaifiyarsa ba su iya riƙe wannan yaron ba. Yaron har ya balaga ya girma, ba jituwa tsakaninsa da uban. In ya faɗa ruwa sai ce ya tada ƙura. Ka gane magana? In ya faɗa ruwa sai a ce ya tada ƙura, ma'ana an tsane ka, duk abin da kai ba daidai ba ne ba. Ko kuɗi ya ɗauka ya bayar sai a ce me ya gurguri can. In ya ba da 2,000 ko 3,000 za a ce me yasa ba shiga 5,000 ba. In ya zo gidansu ya yi fenti, in ya yi fari sai a ce me yasa baka yelo ba. Ko tambaya aka ce masa ya yelo, in yayi sai a ce masa me yasa can wajen ba a kaza ba. Wallahi na san wannan. Haka Allah ya jarrabe su a haka. Sai dai a ta tausar ɗan ana cewa ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wa ya ja musu wannan abun?
An raba zumunci yanzu ko haihuwa ya yi shi ma ba sa ba, kuma wanda aka haifa a gidan shine babba a gidan, a tunda auren fara ne ake wancan na dola, wanda aka haifa suka biyo bayansa su ma ba sa jituwa da shi, saboda irin wannan mummunan tanajin da aka yi na farko, aga an wargaza zumunci a nan wajen, an yi babban ɓanna. To akwai irin wannan abubuwan da yawa, inda akwai wanda yake da misali ɗaya ko biyu a taimaka mana da shi, ina maraba. Fifita 'ya'ya akan wasu ƙwarai kuwa yana kawo fitina gagaruma a cikin gida, irin mowa da bora da ake cewa a tatsuniyar mu ta Hausa. Abin mamaki, na ga a Hausa wani gari, ba sai na faɗa ba, har wasu ake cewa mowa, ma'ana a gida har mata sun mata suna, sunanta mowa, saboda 'ya'yanta ma sunansu 'ya'yan mowa. Ka san mowa da bora ko? Haka ake cewa ko? Da mowa da bora, da wacce ake so da wacce ba a so a gida, har mutane suna faɗi wance ce mowa, kai haka ma ake ce mata mowa, mowa, mowa. Na san biyu mowa, ba dai yan nan ba ne ba, ina jin wata Hausa ce daban. Ina ban sani ba ko dalilin, ni da ɗaya na san cewa amarya ce tabbas, tana da iyayen gida, to ita ake cewa mowa, kuma mowar ta bita. Saka in ba sa'a ba haka tana yawan faruwa, ƴaƴanta ma sai zamanto ƴaƴan mowa a fili, a dinga fifita su akan ƴaƴan ɗayan ɗakin a zahiri. To ka san gaba ta gida in ta kullu ta fi komai muni, ta fi komai muni. Kaga a lokacin mahaifi wanda ya wannan al'amari, zaluncin bai tsaya akan kansa ba, har ya zalunci ajiyal generation ɗin da suke biyo baya, shi su ma zalunce su, ya tsora su akan halaka da bata, ya sabauta musu fadawa cikin wani rami na wato ainihin wannan babban babi ne na yanke zumunci ƙwarai kuwa. Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya raba mu da shi, ya ba mu ikon gyarawa. Na'am, akramakumullah, a karo mana. Na'am wali. Na'am, wannan wani babi ne mai zaman kansa. Jazakallahu khairan, yana da alaka da abin da muke ciki, amma bari in ƙara jin na malam. Akramakallah, kamar kana magana. Uwa mahaifiya, wai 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 wai, to Allah kiyaye. Misalai uku daga nan aka ba mu, ko da ke dai ɗaya iri ɗaya ne da ɗan uwansa. Misali na farko yana faɗin irin mutanen da idan ɗansu ya zamanto ba shi da kirki. A ƙasar Hausa muna da wannan gadan, sai ka ce ɗaya uba ya tsine wa ɗansa, ya watsar da shi, ya rabu da shi. To idan iyakar rayuwarsa ne abin da sauƙi, wani sai ya ba da wasiya wa 'ya'yansa cewa ɗan uwan kuwa ne ba ku ba shi, ko baffan kuwa ne ɗan uwana, saboda rashin mutuncin da ya mun ba ku ba shi, kar a sada zumuncinsa. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Ka ɗauki dakon abin da ranka kuma za ka ɗauke shi har bayan mutuwarka, ka sa a yanke zumunci. Mai yiwuwa amma babu da za mu karanta na gaba, mai yiwuwa akwai dalilin da ya sa aka bar zumuncin. To a hankalce, a mutunce, ana iya sa condition, a sa sharaɗi, idan wani yana nan akan harkar kaza, to gaskiya banga ya kyautu a ce an sada zumuncin sama. Zumunci da fasiki ko da azzalimi ko da ɗan bida'a ko da kafiri, wannan duk yana da nasa yanayin, babu laifi a watsar da shi. Amma wani lokacin da yawa abin da yake faruwa mu a rayuwarmu ta iyaye da kakanni da muka tashi muka gani, Allah ya fi mana ya fi musu baki ɗaya, za ka ga watakila abin kurin wani saɓani ne tsakanin wa da ƙani, ya fi faruwa tsakanin wa da ƙani, 'yan gida ɗaya. Sai uban ya ce tun da ransa zai ce wani ba ni ba shi, gidana ba sa shiga cikin harkar gidansa, gidansa ba na so shiga cikin harkar gidana. To kuma har mutum zai mutu ko ya bar wasiya ce ko ya mutu wanda ya harka da wani Allah ya yi tsakanina da shi. Ana haka ko? Wannan ba ƙaramin ƙofa bace ba ta yanke zumunci. Kuma wanda ya haka Allah zai yanke tushensa, zai sa talauci da tsiya da fitina a cikin zuri'arsa. Allah ya shi. Daga shi Malam Kabiru yana magana ne akan har ma a gida ɗaya ‘ya'yan mutum ɗaya zai ce wani kar a zumunci da shi. To idan akwai sharaɗi yana yin kaza na ba daidai ba, wanda ba daidai nan ba zahiri ne fitacce, ya yi girman da ya kamata a masa wannan ladabin, wannan ba laifi. Kama za mu karanta a hadisin da malam ja mana yanzu. In ba haka ba gaskiya wannan ba karamar hatsari ba ne ba. Misali na Biyu da malam ya faɗa shine abin da ya shafi wai saɓanin namiji da mace, Allah ya kiyashe mu, miji da mata. Har to mata dai nake zaci kamar sun farauni a nan ɓangaren. Mace sai ta dinga ziga 'ya'yanta kas su bi ubansu, kas su yi masa biyayya, saboda yana kaza, yana kaza, yana kaza, bai kyautata mata ba ko bai kyautata musu ba, da kauli da ba'adi da abin da ake da abin da ba a yi ba, ta kwararo ta gaya wa yaran nan don su ɗauki wannan bakar zuciyar akan mahaifinsu, su kasa sada zumuncinsa. Saboda haka bitali in banda 'ya'yanta ita kadai, idan Allah ya sa suka ƙara 'ya'ya, shi ya ƙara mace, 'ya'yanta kadai da su za a yi zumuncin kenan. An koma wata magana wacce magana ta ɗazu. Amma 'ya'yan can ɗaki tunda uba ne ya haɗa su. Amma mu a Hausa mu mai da 'yan uba wani abu ne daban, 'yan uba, 'yan uba, 'yan uba. Wannan ba ƙaramin ciwo ba ne ba, da duk mai ilimi mai sanya haɗu da Allah lami lafiya ya kamata ya aje wannan babu. Magana ta ƙarshe da manzala ya gaya mana shigen ta Alhaji Manzali ce cewa lallai mutane suna fifita maza wasu matan akan wasu, wanda bitali zai haifu zuwa ga fifita 'ya'ya na mowa akan bora. Bitali za a raba zumunci ya zamanto ana wannan abu. Amma wallahi akwai mutane masu kirki da su baka sha'awa, sai kaga an samu irin wannan function din a gida ana ta fitina, sai Allah ya buɗo wani ya koro wani da arziki, sai ya haɗa kan zumuncin baki ɗaya. Sai kaga ya haɗa su baki ɗaya da 'yan ɗakin su da 'yan ɗakin da ba nasu ba, ya ɗauke su ya mai da su tamkashi ya haife su. Ina tuno wani picture na ƙwaƙwalwata ta irin wannan. Akwai wannan matsalar a gidan, amma ɗaya cikin su Allah ya hore masa tun ba shi da shi ɗin ma, shi bai yarda da wannan bambancin ba. Iyayen suna ɗan yakushinsa, duk abin da ya samu bai bambanta tsakanin uwarsa da kishiyarta, zai bayar tare. To har dai Allah ya bashi abu ya samu arziki, sai zaman to bai ɗaya yake wa 'ya'yan gidan baki ɗaya alheri, sai wannan baraka sai to Allah Ubangiji ba mu arziki mai amfani irin wannan. Allah raba mu da fitintunu. Alhaji kai ne na ƙarshe watakila, ko kuma in 'yan nan suna da shi sai mu ƙara da mutum da na'am. Allah ka yayi mana wannan abu kinku kenan, sarkin ƙarfi, Allah raba mu da shi. To akwai wata magana a nan sashin ku ne kuka rage ba ku yi ba mu misali ba, a taimaka da wata babu. To mun saka a can ɗin, bismillah. Siyasa na wannan ku a zamanin ta muna cikin wannan zamanin wannan fitina. Duk wannan misalan guda biyu muna cikin su dumu dumu. Wannan da dadde ne, wannan kuma yanzu da dadde ne kuma har yanzu akwai shi, wannan kuma is current, yanzu ne fitinar take ciki, ake cikin ta. Allah kiyaye. Alhaji abin da ya ba mu misali shine a dangi a irin rayuwar mu ta yau da kowa yake nafsi nafsi. Wannan nafsi nafsi tun a duniya aka fara ta mu a Najeriya. Idan mutum yana da ƙarancin abin hannu sai ka ga ba a zumunci da shi. Ya ƙara da cewa musamman idan ya zamanto ba shi da dogon haƙuri. Wani lokacin yana da haƙurin ma, amma yau da gobe ta ƙi halin wasa ake cewa ko ta fi ƙarfin wasa, dole sai ya ce a taimaka mu, a taimake ni, ba ni da kaza, ina da matsala kaza. In ya ga wani yana da wani arziki ya hana shi, ya ce wani bai kyauta min ba, ina gani na cikin abu kaza, ba ni ba shi. Haka dai irin wannan abubuwa sai ya ga mutum an watsar da shi baki ɗaya. Ziyarar nan ta sallah ko ta sallah ta zumunci shekara shekara, ka Allah kiyaye, sai ga an manta da shi. Ko rabo ake na wani abu dai na arziki, shi ba za a tuna da shi. Sai kaga ya zama ƙarshe a cikin dangi. Sai kaga har ma yara matasa ƙanana da suke tasowa ba su ma san shi ɗan uwa ba ne ba, ba san cewa baffansu ba ne ba, ko da babansa da baban babansu uwansu ɗaya ubansu ɗaya, kusa kusa ne ba, ko kusa kusa ne, ko abokanin wasa da ɗan mace ɗan namiji, sai ga bai san wancan ba. Wallahi ana haka a duniyar ta yanzu, saboda kurin ba shi da abin duniya. Me shi shine ake haba haba a je wajensa, ko kakane ko za a samu wulakanci ma lokacin sai dai an je, musamman in dai a ƙarshe ko bayan wulakanci zai ɗauko ya ɗan ya ga wani abu. Wannan ba ƙaramin sababi ne ba na fitina da yanke zumunci, inda ya kamata mu to ainihin mu kula da shi. Sababi na ƙarshe ɗan uwa ya faɗa, siyasa. Siyasa, jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, 'yan gida ɗaya, miji da mata. Da a jahiliyar Najeriya, kuma na ganta karantali a ƙasar a wajen Larabawa a Sudan, Shekara 4-5 da suka shige na samu wani labarin a rubuta a jarida, miji da mata ma sai a raba aure saboda wannan yana kulab kaza, wancan yana kulab kaza. Nan ma lokacin da aka yi works da Raka Rovers da waye da waye, an yi wannan yan fitintunan, ai ta gardama, ai ta musu, ai ta fitina akan kulab na ball ko kulab ko party na siyasa. Ana yi a raba hali, ai ta fitina, a daina zumunci tsakanin juna. Allah Ubangiji ka yafe mana, Allah ka yaye mana baki ɗaya. Wannan misalai ne da yanzu muke cikin su na hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga yanke zumunci wanda ya kamata mu guje su. Ko da za ka saba da mutum a ra'ayi, ko za ka saba da shi a siyasa, ko Allah ya jarrabe shi da talauci, naka ne ka ɗauka abu ɗaya dai. In dai ka da cewa addininka shine gaba da komai, to komai ya kamata ka aje shi kai abin da addininka ya sa kai. Za ka yi haɗuwa da mutum ka rabu da shi ba ku tattauna akan siyasa ba. Masu hankali haka suke. In na san da kai ba ma jituwa a ɓangare kaza, ko da ɗaya yana da fitina in ya kawo maganar abu kaza, ce a wannan fa ka san ni da kai ba ma tattauna wannan magana, dan ra'ayin mu baya zuwa ɗaya, shikenan mu ba wannan magana, mi wata magana daban. Akwai hira B da C da D da E da F, mu ta tafiya mu ta yi, amma wannan dai kar mu yi da kai, saboda in mun fara ba ma daidaitawa, shikenan. Shi kuma talauci, in yau ka tsani mutum ka ƙi saboda talauci, kai ma Allah zai jarrabe ka, ko kai ko wani naka ya jarrabe ka da irin wannan abu. Kuma ka ɗauka an baka yanki talauci da ake cewa ko, to me kuma za ka yi da sakamakon Allah subhanahu wataala? Kana jin ka wulaƙanta mutum dan ba shi da shi, Allah zai ƙyale ka? Ka yanke zumunci, ka ji abin da Allah ya faɗa cewa wanda ya yanke shi zumuncin Allah ya masa alƙawari, shi ma sai ya gutsire shi, sai ya datse shi, sai ya raba shi da alherin da yake nema. Wannan ba karamar fitina ba ce ba, ya kamata mu faɗakar da kanmu, mu faɗakar da junanmu akan wannan. Na da magana ne? Ta malam ya haɗiye tashi. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Na gode da ƙwarai da wannan gudunmuwa. Allah ya amfani mu da abin da muka ji. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ma'ana mutum musamman da ɓangaren na biyun da ka faɗa, idan na san idan na je waje ba abin da zan ba wa mutane ko, sai in ɗauke kafata. Saboda mutane da yawa yanzu daga 1985 ne nake jin ko 86 ne aka mai da 'yan Najeriya suka zama capitalist. Wata siyasa da ta zo ko wani jagoranci da ya zo ƙasar nan, ba sai na faɗi suna ba, aka rikita tunanin 'yan adam, aka ɓata tarbiyyar mutane, mutane suka zama kurin materialist ake cewa. In babu abun hannu to kurin babu, in ba ka da shi ba za ka ba da komai ba, to ba ka da amfani. Har shi ma mara shi ɗin har ya karɓa ya yadda ta shi ba mutum ba ne saboda ba shi da abin duniya. Ana maganar mutane ba ake maganar suwa ne wanda ba shi da komai. Ya kai ba Allah gafara ka ba mutane waje, za a shigo wani waje saboda kai baka da komai, kai baka cikin mutane, mutane masu riga. A ba ku labarin Juha ko wata rana Juha ya zo zai je biki, an taru ana biki na manyan mutane a zahiri da ake cewa, ya je da rigarsa kace-kace dai normal mazaunin gari, zai shiga bikin nan masu gadi suka hana shi shiga. Kai tafi ka ba mu waje, kai nan ba gurin almajirai ba ne ba, tafi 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 tafi. Aka kore shi bawan Allah, kuma bayan an gayyace shi yana da haƙƙin shiga wajen, amma sai aka hana shi shiga. Da ya gane tsiyar sai ya koma gida, ya koma gefe tukuna ya kalle su waye suke shiga, sai ga masu riga ne suke shiga. Shi ma sai ya koma gida sai ya cancado ado, ya yi katar rawani irin al'ada irin tasu ta da, ya yi katar rawani na irin manyan mutane, ya sa riga faratas wani ban sha'awa. Ya zo na tafiya tigijin tigijin tigijin, kuran sai aka dinga buɗa masa, ana buɗa masa gafa, malam bismillah bismillah Alaji, aka buɗa masa waje zai shiga. Sai ya tsaya ya ƙi shiga, sai ya tuɓe rawanin, sai ya tuɓe rawanin ya miƙa musu, ya cire babbar riga ya miƙa musu, to sai ku shiga da su. Ni dai ni to na zo kun hana ni shiga, yanzu riga kuke so ku shiga da ita kenan da kuma rawani, ba ni ba ne ba, ni ba da kima, riga ce da rawani suke da rawani sai a shigar da su ciki, amma ni ba zan shiga ba wallahi. Aka ta rigima da shi, ana ta bashi haƙuri, ka shiga shiga, wallahi shi ba zai shiga ba, inda dai ba shi ake so a girmama ba, rigarsa ce da rawaninsa ake so su shiga, a kai su ciki a ce sun zo walima, amma shi ba zai shiga. To haka ake ciki a wannan zamanin. To gaskiya wannan dan uwa kowa ya san ba daidai ba ne ba, sai dai me ake zuciyar mu. In na san zan je wajen mutane, Gaskiya ni ma ina tunanin wannan abun, ni ɗin nan ina da wannan raunin wani lokaci. Ka taɓa mana inda yake mana wannan. A nan lokaci ka je wajen mutane kai musu alheri, wata rana za ka je ba ka da abin da za ka bayar ɗin, amma lokacin da ya kamata ka je yayi, in wata kake zuwa, in wata 2 ne, in wata 3 ne, sai kai ta kare makarami, sai ka haɗo kuɗin da za ka je kai musu wannan hidimar. In ba ka da ita, in ba ka kai zuciyarka nesa, tunaninka nesa ba, ka tuna wannan ladan da Allah Ubangiji tanada, sai kai ta kakkaucewa, sai ka samu abin da za ka yi musu tukuna. Saboda su kuma bil fi'il idan ka je babu wannan abun, za ka gani a fuskar su, za ka je a maganganunsu, kana cewa zan tafi, sai a ki sallamaka. So ake sai ka yi hidima sannan za ka tafi. Zan tafi, to Allah ba mu alheri, sai a ballo ta hirar, ana jiran dai sai ka dai motsi tukuna, sannan za a ce to salamu alaikum, Allah kiyaye, mun gode, a saka da alheri. To a gaskiya mu dai akalla a cycle ɗinmu ya kamata mu yaƙi wannan fitinar gwargwadon iko. Ka kai wa mutum ziyara wanda ke da alaƙa da shi ta jini ko ta addini, ko kana da shi, kai kirma zo ake cewa ka ƙi ka bayar, sai ran da ba a zato wata rana kuma sai ka zo sai ka bayar, in ka Allah Ubangiji ya hore maka, ko ka tura ka ce ga abu kaza, ai tirenanci juna akan wannan abu, a tarbiyanci juna. Kai ma kuma mutumin da ya zo wajenka, kada ka sa ido dole sai ya baka. In ya baka alhamdulillah, in bai baka ba kuma ba na uba ne ba. A ga juna ma wallahi ba ƙaramin alkhairi ba ne ba, ba ƙaramin arziki ba ne ba. Wani mutumin yana da alaka da kai, kana da maslaha da shi, kana kaunarsa, yana ƙaunar ka, amma Allah ya raba harkokinku ko ya raba garinku, ba yayin da ku haɗu da shi. To wannan ba arziki ba ne ba ce kun haɗu da shi din a wata rana. To wanda Allah ya hore maka shi, kuna haɗuwa da shi koyaushe, ba abin jin daɗi ba ne ba. Wanka ne, ƙaninka ne, ɗan babbanka ne, a kawunka ne, kuna da alaƙa, ku haɗu ku tuna iyayen kuma ku ce oh wancan lokacin ta zo kaza ta ce kaza, oh Allah ji kan wance, daɗi nake jini wallahi irin wannan. Ni ina yawan zuwa ƙauye, ina da ƴan uwa a ƙauye, ko ba ni da komai in je a tuno uwata a yi mata addu'a, saboda in na je kusa a ce oh kamar yanzu wancan hajiya wancan ta zo nan wajen, Allah gafarta mata, Allah ji kanta. In kuma kai alheri, in za a yi maka addu'a bisa maka guda nawa, sa maka guda 20, sai an ninka, a yau mahaifiyarka, a yau mahaifinka, a yau kakanka da kakanka, a yi ta wannan abu, shi ba ƙaramin alkhairi ba. To wallahi amma idan ga wajen dattijan arziki, ko baka ba su komai ba, sai an tuno da mahaifiyarka da kakanka, an yabe su, an faɗi alkhairinsu. Nan bai shaka abin alheri ba. In dan uwanka ne ka tuno kai ma naka iyayen ko iyayensa, a yi musu addu'a, ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Allah ya samu dace. Babun tuballur rahimu bi bilaliha ko bi balaliha. Ibn Hajar ya ce tana da fuska guda biyu, amma kasra ta fi zama daidai, wallahu a'lam. Babin da yake magana akan cewa za a jika zumunci da haƙƙinsa ko da alherinsa, ma'ana a yi zumunci gwargwadon zumuncin, ko babu wata alaƙa, babu wani abu, a shi zumunci dai a kiyaye shi, bibilaliha, da alheri da danshi da ni'imarta, gwargwadon yadda zumuncin nan yake, tsirararsa, tsantsagwaransa, a yi shi. Za mu ji abin da a inda annabi faɗi wannan abin ba alaƙa. Misali yanzu mu magana a kes ɗin da muke magana, ba kuɗi ba arziki a tsakanina da kai, ba zan baka ba, ba za ka bani ba. To amma a jiƙa zumunci da irin gwargwadon alherin da yake na zumunci, shi kansa zumunci ya isa abin da za a kalle shi, a kaddara shi, a girmama shi, ya isa riga da wando, ya isa alaƙa, ko babu wata alaƙa sai zumunci na jini ake magana a nan wajen, shi kadai ya isa wani abin da za a kalle shi, a kaddara shi, a girmama shi. قال حدثني عمرو بن عباس قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم أن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم جهارا غير سر. عمرو بن العاص الله قال da gare shi ya ce na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗi a fili ba a ɓoye ba. Me yake faɗa? A fili ba a ɓoye ba. Ha magana annabi ai galibin su a fili suke, ba a ɓoye ba. To amma wannan an taɓa wasu ne, shi yasa Shi Amr bin As yake so ya maimaita, ya faɗa da manyan baƙi cewa annabi wannan maganar a fili ya faɗe ta, ba a ɓoye ba. Ya ƙulu, na je na cewa inna ala abi qala amrun fi kitab Muhammad bin Ja'far bayadun. Amru a nan wajen sai a cikin littafin Muhammad bin Ja'far sai ya ce bayadun, nan wajen an ban shi blank, an ban shi sarari, ba a rubuta komai ba. Ma'ana akwai wani abin da ya kamata a rubuta, amma sai aka ɗauke kalma aka batta kurma. Ma'ana an ce haƙiƙa 'yan gidan baban wani, sai aka cire wani ba faɗe shi ba. 'Yan gidan wani laisu bi auliya'i, ba majibintana ba ne ba, ba 'yan uwana ba ne ba, ba masoyana ba ne ba, ba ni ba su kenan. Tunda aka fito fili aka ce ba majibinta ba ne, ba masoya ba ne, ma'anarsa ba ni ba su, na barranta da su, ba ruwana da su. Inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin, kadai waɗanda suke masoyana, majibinta lamarina, abokan tafiyata, abokan birmina shine Allah subhanahu wa ta'ala da kuma muminai nagari. Salihul mu'minina a nan wajen irin cikin Alkur'ani ne, cikin Tahrim ko wa Jibrilu wa salihul mu'minin. Menene inda tuba Allah baka sakar kulubu kuma wa in tatawalla wa in menene wa in tadahara alayhi fa inna Allah maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dhalika zahir. To salihul mu'minin ana wajen salihu al mu'minin ne suka ce galibin masu tafsir suka ce, ma'ana muminai nagari da yawa. Wasu kuma sun daga shi akan zahirinsa, salihin mumini guda ɗaya ake magana. Saboda waliyaina Allah da muminai, amma 'ya'yan gidan wani ba muminai ba majibintana ba ne ba. An samu fassarori da yawa akan wannan abubuwan guda biyu. Ala abi fulan din, waye fulan din? Bayadu din da aka bari, blank din da aka bari, me ake nufi da shi? Ko kuma salihul mu'minin nan idan mutum ɗaya ne, wane ne shi? Ko kuma idan jami'i ne, su wane ne su wannan da ake cewa su ne majibintan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Amma abin da ya fi bayyanuwa a sharhin Fathul Bari wanda ke gabana, shi Ibn Hajar ya rinjayar da cewa inna ala Abi Talibin, wai Abu Talib baban sai na Ali, aha, me kuma alaƙa da Annabi sallam? Babban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, dan uwan mahaifinsa ne. To kenan jinin Annabi sallam ne yake faɗi. Ƙuraishawa ne, Ƙurayshawan ma 'yan Banu Hashim, 'yan Banu Hashim ɗin ma kusan gidan da Annabi sallam ya tashi, tunda bayan Abdullahi ya bar duniya dama ba su haɗu da manzon Allah sallama ba, sai Abdulmuttalib kakansa ya riƙe shi, shi ma bai daɗe ba, shi ma bar duniya, sai Abu Talib ya riƙe manzon Allah sallama tun yana da shekara 10 ne ake cewa, har Annabi sallama ya zama mutum, aka kyankyashe shi da gidan Abu Talib. To amma Abu Talib kowa ya san yadda ya cika ya bar duniya. Ya gamsu da Annabi Muhammad sallam mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, addininsa daidai ne, amma yana nan yana tunanin kada aibanta shi don ya bar addinin kakansa babansa Abdulmuttalib, sai ya ki barin wannan. To kuma yana da 'ya'ya da yawa, akwai waɗanda suke ba su imani ba. To nan ala Abi Talib, a bisa yadda wasu ruwayoyi suka zo cikin Mustakhraj na Abi Nu'aym da waninsa, cewa lallai saura mana lallai iyaka abin da kurin suka karɓa addini a cikinsu, sa Ali, Allah da a gare shi, Ja'far da dai 'ya'yan gidan sa Aqil, waɗannan su ne waliyan, su ne salihul mu'minin da ake nufi kenan. Amma gidan kada ku danganta saboda jinin mu ɗaya da shi, haka annabi ke suna, tunda jinin mu ɗaya, jini na shine jinin wannan gidan, to kar ku zaci cewa wai wa'annan su ne 'yan uwana. Wannan 'yan uwantakar babu ita. 'Yan uwana kadai Allah shine mai gidana subhanahu wataala, ubangijina, masoyina, jagora na, komai dan shi nake yi. Sai kuma salihan muminai. An samu wasu ruwayoyi da suke cewa salihan muminai ɗin nan Abubakar ake nufi, wata ruwayar Umar ake nufi, wata ruwayar Abubakar da Umar ake nufi, wata ruwayar Abubakar da Umar da Uthman ake nufi, wata ruwayar da Abubakar da Umar da Uthman da Ali ake nufi. Amma an samu ruwaya marfu'iya da shi Ibn Hajar yake ƙoƙarin sai ya tashe ta ya karfafe ta, ban san me wasu malaman suka faɗi ba, amma shi ya karfura take cewa Aliyu bin Abi Talib ake nufi a nan wajen marfu'an. Saka annabi ya nuna ya ce muminan gidan Abu Talib nawa ne, amma waɗanda ba muminai ba a gidan da shi Abu Talib din da ma duk wanda ya shigo ta turbarsa a cikin 'yan jininsa, to ba ni babu su, babu ni babu su. Kuma zahiri na'am alwala wal bara, zahiri annabi sallallahu ba zai iya faɗan wannan magana ga 'ya'yan wani gidan ba in ba gidansa ba, saboda ba zai, shi yasa Ibn Hajar yake cewa wanda ya ɓoye wannan maganar ya ce ala abi sai ya bar wajen blank ba komai, ce da ya san ruwayar cewa jinin annabi annabi yake nunawa, da bai wahal da kansa ya yi wannan ɓoye-ɓoyen ba, da ya fito fili ya gaya mana cewa ala abi, ya ɗauka wani gidan ake nufi. Domin akwai suka ce Banu Umayya ake nufi. Banu Umayya su ne gidan su Uthman bin Affan da Muawiya da sauran daular Umawiyya, saboda ana ganin akwai wasu abubuwa da suka faru a hannunsu a jagoranci wanda yake akwai da suke ishara zuwa ga shan abubuwan ba daidai ba ne ba, jinkirta sallah da zalunci da sauransu da jikokin Muawiya suka yi, Allah ƙara da a gare shi. Sai su suke ganin cewa ai su ne ake nufi, amma ruwa ne suka ce Banu Umayya ne ba su inganta ba. Akwai suka ce Alu Abil As, gidan su Marwan kenan, gidan su Alhakam, duka wannan dangin su ma suna cikin Banu Umayya, amma wani reshe ne a cikin Banu Umayya din. Su ma na ruwayin ba su inganta ba. Wanda suka fi ƙarfi su ne wanda suke bayani akan cewa gidan Abu Talib annabi yake nufi, gidansu. Yana so ne ya nuna wa duniya irin wancan abin da ya faɗa a wancan hadisin, man abta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Idan aikinka bai ainihin kai ka wani matsayi ba, to jininka ba zai amfani ka da komai ba. Amma idan kai aiki nagari kuma kana da jini nagari, to haske ne a bisa haske, nurun ala nur. In kuma haske dai Allah ya baka na aiki nagari, alhamdulillah, shi ma ya shiga aljanna. Amma hasken jini da duhu mummunan aiki ba abin da zai maka a duniya. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya ce alayen gidansu, gidan Abu Talib, ba su da wata wato ainihin garaɓasa, ba su da wani wato ainihin katabus shi a wajensa, ba su da wata kima da za su samu saɓanin ta addini. Idan dai ba su ba addini ba, ba su da wannan abin. Shi sa sai ya togace ya ce banda salihan muminai, wanda daga cikin ruwayoyi marfu'ai da mawqufai an samu wanda suka ce Ali bin Abi Talib ake nufi, wanda kuma ko dai ba a ayyana shi ba an san ya shiga cikin salihul mu'minin din fil jumla. Saboda haka duk mumini dan uwa ne. To wannan shi ke nuna cewa zumuncin da aka ce a sadar kenan, wanda Allah yake narko yake barazana ga duk wanda ya yanke shi cewa shi ma zai yanke shi, shine zumuncin da yake da imani da kuma nagarta. Tunda annabi ya ce wa salihul mu'minina, ba ma mumini kwaman mumini mai la ilaha illallah ake nufi ba, a'a, duk muminin da yake fajiri, Allah ya tsare mu, muminin da bai bawa kalmar la ilaha illallah haƙƙinta ba, ya ɗauki wata turba ta bid'a ya matsa akan bid'a, to in aka datse haƙƙinsa, aka datse zumuncinsa, baya cikin zumuncin da Allah zai kama mutum don ya datse shi. Saboda so ake yi a ƙara danƙon zumuncin addini da na jini. Ɗan uwa a addini kuma ɗan uwa a jini, haƙƙinsa guda biyu ne, zumuncin addini da kuma zumunci na jini. Ɗan uwa a zumunci amma ba shi da addini, ko dai kwata-kwata ko kuma addinin nasa gwagwayayye ne, bid'a yake yi ko makamancin wannan, to shi ba shi da haƙƙi cikakke na zumunci. In aka sada zumuncinsa an kyautata ne, an kyautata ne, amma babu wajabci a kanka. Kama abin da ɗan uwa yake faɗi, ya zamanto azzalimi ne shi, Sana'arsa, Allah kiyaye, a ce sata ko ɗan caca ne, ko a'a a fili yana da wata ƙatuwar bida'a, kama a ce ɗan shi'a ne. Aga bida'a ce da ba ta da riga ba ta da wando, tsirara. Ka san cin mutuncin musulunci ake a cikin wannan bid'a. Ko ba ita ba kuma mutum yana da wata bid'a wacce take ya matsa a kanta, kullum aikinsa alkafura ga sunnan manzo Allah sallama da takahaye ga sunnan manzo Allah sallama, banda yan mutane wanda suke gurin na wajen aba ana wannan ba a magana su, wannan miskinai ne. Amma akwai jagori a cikin bid'a wanda kullum inda sunna ta yi su sai sun juya ta, sai sun bankara ta, sai sun danne ta, sai sun cuce ta. Wannan shi ma ba za a sada zumuncinsa ba. In ya buƙata ka taimaka masa, ka yi taimako ne, amma ba shi da haƙƙi a kanka. Saboda wannan kalmar inna ma waliyallahu wa salihul mu'minina, salihan mu'minai, a mu'minan ma salihai. Salihi ya hada da mutumin da yake da ilimi, ko mutumin da yake da mutunci, ko mutumin da yake ko normal mutum, yau kyau gobe ba daidai ba, amma dai asirinsa a rufe, ba shi da wata mummunan manufa kan addinin Allah ko ɓanna a cikin al'umma, ɓarawo, babban azzalimi a cikin gwamnati, kowa san haram yake ci, ana ta neman sa, EFCC ta sa shi a gaba sai ta kama shi, ba shi da haƙƙi a kanka, ba shi da haƙƙi a kanka. Ran da ya zama abin tausayi, EFCC din ta ƙwace duk abin da ke hannunsa, an jefa shi a kurkuku, ya fito ba shi da katakus, ba shi da komai. In ba tuba yi ba sai kaga dama za ka kalle shi, in ka kalle shi ka taimaka, ka yi falala. Amma a matsayin haƙƙi, wannan magana ina fassara muku abin da Ibn Hajar ya faɗa ne, cewa zahirin wannan hadisin man kana ghaira salihin fi a'malid dini dakhala fi nafi aidan, wanda yake ba salihi ba ne ba a harkokin addininsa, ya aikata bara, ya ihdasi a cikin addini, to wannan baya cikin wannan nafayin na ce su ne kaɗai waliyan annabi muminai nagari, to shi bai shiga ciki ba. Saboda haka ba shi da cikakken haƙƙi akan ɗan uwansa wanda yake salihin mumini. Akwai 'yan bayanai da suka rage a wannan hadisin, amma duba da lokaci la'alla sai mu tsaya a nan wajen. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya gafarta mana, ya sa mu zama cikin mutane wanda suke jin magana su yi aiki da mafi kyan alkhairin da yake cikinta. Allah ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu ainihin istiƙama a addininmu, ya ba mu, ya wato ya ba wa jagororinmu kuma ainihin adalci. Ana ta ƙoƙarin gyara a ƙasa, muna goyon baya kuma muna addu'a Allah ya cika wannan ni'ima. Buhari da gwamnan Kano da gwamnoninmu dai wanda suke na gari na musulmi, Allah Ubangiji ya taimaka musu. Su ma har nan ma tunda dai suna za su taimaki talakawan su, Allah ya taimaka musu, taimakawa al'ummar su. Allah Ubangiji ya gyara mana ƙasar, mai gyara mana jagorancin mu baki da. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف